Mai gida, ko ka san wannan matsalar taka ta saurin kawowa da kake yi wa matarka zai iya haifar mata da matsala kuwa? Ko ka san wannan saurin kawowar taka zai sa matarka shakku, ta dinga tunanin kamar kai kaɗai ne a cikin maza kake da wannan matsalar, ragowar duk mazajen lafiyar su ƙalau? Ko ka san wannan matsalar taka za ta iya sa matarka ta guje ka? To mai gida, ni dai zan baka shawara, idan ka san kana da wannan matsalar ta saurin kawowa, ko kuma azzakarinka ba shi da tsayi, ba shi da kauri, ko kuma baka da ƙarfin sha'awa, da ka shiga ne za ka yi laƙwas, ko kuma kafin ka shiga ma za ta yi laƙwas, ko kuma da ta shafa ka za ta yi laƙwas. Mai gida, idan kana da wannan matsalar, to ga fa Hajiya Dr. Z. Tana da ingantattun magunguna na gargajiya waɗanda za su fi jikinka. Kada ka dogara da maganin bature, saboda shi maganin bature da kake ganin shi ba ƙaramin illatarwa yake a cikin rayuwa ba. Za ka sha shi ne yanzu ya maka aiki, amma ya kashe maka gabanka da bayanka. Ka fahimta ai, ya maka aiki a yanzu amma gaban ya kashe ta, nan gaba za ka buƙaci wannan kawo da kake karna ta ɗan 'yan mintuna 2, to gaba ma za ka daina ta. Idan ka san kana da wannan matsalar ta saurin kawa da wuri, ko rashin kaurin azzakari, ko rashin kuzari irin na 'ya'ya maza, to za ka iya tuntuɓar Hajiya da Yusuf domin samun magungunanta masu kyau na Hausa na gargajiya, wanda Hajiya Dr. Ita take haɗa da kanta. Ni magani gada ne. Don haka idan ka siya za ka ji daɗi kuma za ka sake kira. Idan kana ma da wani wanda yake da matsala makamancin irin taka, za ka kira Hajiya Dr. Z domin magance wannan matsala. Ina da magunguna masu kyau, masu inganci, maganin basir, maganin sanyi, saboda waɗannan abubuwan guda biyu su suka fi illatar da maza, especially basir, saboda shi zai sa gaban ka ya motse, ko ya sa gaba ɗaya ka ji baka da sha'awa, ko ya gaba ɗaya ka ji gaban ka ba shi da kauri, ba shi da tsayi da dai sauran, ko kuma matsalar dai istimna'i, gashi nan dai. Insha Allah idan ka tuntuɓi Hajiya Dr. Zai akan lambar wayar ta take ba, za ka samu duk waɗannan magunguna insha Allah, kuma kayan ka zai je duk inda kake cikin aminci. Za ka iya tuntuɓar Hajiya Dr. Zai da lambar ta da take bayarwa, 08145289592. Assalamu alaikum.